Last time na yi bidiyo akan menene prompt da kuma muhimmancin yin amfani da prompt mai kyau saboda a samu sakamakon da ake buƙata a ChatGPT ko kuma kowane irin AI tools ne ake so a yi amfani da shi saboda a samu result mai kyau. A wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku rubuta prompt mai kyau saboda ku samu irin sakamakon da kuke so a kowane irin AI tools ne kuke mu'amalanta. Abu na farko shine, a duk lokacin da za ku mu'amalanci ChatGPT ko kuma wani AI tools ɗin, ya zama wajibi maganar da za ku mai ya kasance very clear and straightforward. Magana ce wadda za a fahimce ta cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Abu na biyu, a cikin maganar da kuke yi sai kuke sa mai tambaya kamar yadda kuke tambayar abokinku ba tare da wani shakku ko wani abu ba. Domin ChatGPT ko kuma AI tool zai mu'amalance ku ne daidai da yadda kuka mu'amalance shi. Abu na uku shine ka rarraba maganar da za ka mai, ka yi magana da shi kamar yadda za ka yi magana da abokinka. Kamar misali, idan zan tambayi abokina ina ya je, yaushe zai dawo, ko kuma ina zai je, in an jima ina za mu haɗu da shi. To shi ma ChatGPT idan za ka yi magana da shi sai ka yi magana daki-daki, sala-sala, yadda zai fahimce ka ƙwarai da gaske ba tare da wani shan wahala ba. Sannan abu na gaba, yana da kyau idan kana magana da shi kake yi kana sa mai misali, kuma kake tambayarsa idan zai baka wannan amsar ko in tambaya ka mai ya haɗo ma da misali na irin amsar da kake buƙata daga wajensa. Kai ma idan zaka tambaye shi yana da kyau kake sa mai da misali, ko kuma in zaka mai magana kake sa mai da misali. Kamar misali, idan abokinka ne zaka yi magana da shi, zaka ke yi kana wurga mai misali a cikin maganar da kuke yi da shi saboda ya fahimce ka sosai da sosai, saboda ya san irin sakamako ko kuma maganar da zai dawo ma da ita. Haka shi ma AI tools yake, ko kuma mu ce ChatGPT. Sannan idan ChatGPT ko kuma dukkan wani AI tool da kake mu'amala da shi ya baka wata amsa wacce baka fahimce ta ba, abin da ya kamata shine ka tambaye shi. Yana da kyau ya ƙara ma clarification, ya ƙara yi maka bayani dalla-dalla domin ka fahimta ƙwarai da gaske. Kamar yadda idan ka tambayi abokinka idan kuna hira da shi ko kuma yana baka labari, idan baka fahimci wani waje ba za ka ce, "Da Allah ɗan ƙara min bayani." To shi ma yana da kyau idan kana mu'amalar AI tools, idan akwai wata amsa da ya baka ko kuma wata magana da ya ma wacce baka fahimce ta ba, sai ka ce ya ɗan ƙara maka bayani saboda ka fahimce shi ƙwarai da gaske. Sannan a lokacin da kake bashi wani bayani, idan ka ga kamar bai fahimta ba, sai za ka iya tambayar sa ka ce, "Shin kana buƙatar ƙarin bayani akan wannan abin ne?" Haka yake kamar idan za ka mu'amalanci abokinka, idan ka mai bayani wani abu, idan ka ga bai fahimta, za ka iya ce mai, "Ya baba, kana buƙatar wani ƙarin bayani ne?" To shi ma haka ya kamata ka mu'amalanci ChatGPT ko kuma dukkan wani AI tools da kake amfani da shi. Wannan shine ɗan guzurin da na zo muku da shi. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai an jima.